Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, ka tsaya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yau gashi Allah ya sa muna tare da wato na Valentina, wanda kwanaki na sa muku dambansa da shi da Shagon Alabo, wanda Shagon Alabo ya samu ya nasara akan shi ya bige shi. Kun dai san na Valentina tuntuni shi ma yana cikin sawun su Shagon Alabo, su wa'annan wanda aka sha gwagwarmaya da su a baya. To na Valentina, kafin in fara cewa komai, tambayar da zamu fara ma ita ce guda ɗaya. Na Valentina, yanzu ka daina damba ko kana yi ne?
Ni ina yin dambe har gobe. Amma sai na ga dama nake yin dambe saboda ina nan.
To amma kuma gashi ina tambaye ka baka ɗaga murya.
Ni ina dambe a ko gobe. Amma ina da sana'a wacce shekara ta 18 ina yin dambe. Na daɗe ina dambe.
To Yanzu misali ka daina damben, ka ce har yanzu kana yin dambe. To kuma mun ga da yawa abokananka wanda kuka yi dambe da du da su daga baya duk sun haƙura sun bar dambe, ko kowace sha'awa ce ta sa har yanzu baka bari ba?
Ai yanzu ma ni na bar shi.
Oh, ka bar shi?
Aure in raye sunnan ma'aiki Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallama.
A damba na sai fili, a damba na yi gini, a damba na samu abubuwa da dama wanda ba zan iya gaya ma ba.
To na Valentina, a gurguje abin da nake so mu tattauna da kai akai guda ɗaya shine, ka yanzu dai ka haƙura da damba kai ma.
Ni na haƙura da
Kamar yadda abokananka duk su 'yar Dugulle, su Shagon Alabo, duk da sauransu suka haƙura suka bar dambe, kai ma ka haƙura ka bar shi. To a kwanakin baya akwai wani kisa naka wanda kuka yi dambanka kusan na ƙarshe-ƙarshe wanda kuka yi da Shagon Alabo, aƙalla ba asara ba, da Shagon Alabo da ya samu nasara akan kai bige ka, ka kai kusan awa 1 fa baka dawo ba. Ya kake ganin wannan damban ya zo da haka?
Shi wannan damban da ya zo da haka, akwai ciwon daji da ya fito mai a nan. Wani ƙashi ya fito mai a nan ɗinsa. Kuma ni na san menene hannuna. Idan na doke shi, na mai dukan ƙwarai, zai iya mutuwa ya rataya a wuyana. Shi isa ka ga na ba shi Ya buge ni don ya samu wani abu.
dama ya bige ka. To kuma gashi Shi kuma da ka bashi dama ya bige ka, gashi da ya bige ka sai da ka kusan awa 1 baka dawo ba. Ya aka yi haka?
Ni ban yi awa 1 ba.
To ya aka yi ka san baka yi awa 1 ba?
Ya aka yi na san ban yi awa 1 ba? Ya buge ni na haɗi, na tashi an haisa ruwa na farfaɗo.
To ana fesa ruwan ka farfaɗo?
Ana fesa mun ruwa.
To kuma da muka ga ka farfaɗo, mun ga kayi gurin 'yan kallo, oh, gurin makaɗi da gudu. Ka je ka karɓi lasfika a wannan lokaci kana ta kirari kana ba kowa, ba kowa, ba kowa. To ka manta da abin da ya faru a baya ne, ka manta kuma ka karɓi lasfika kake ta
Wannan ansan lasifika da na yi. Ai shi duk ɗan dambe sai an buge shi. Duk dambanka sai an buge ka.
To, gaskiya ne.
Ko kai waye in kana yin
To yanzu na Valentina, a tarihi za ka iya ba mu tarihin wanda da ka bar dambe ka tafi da haushin wa ka tafi?
Gaskiya da haushin Shagon Alabo na tafi.
Da haushin Shagon Alabo.
Dan ko gobe ya dawo sai na dawo.
Sai ko gobe ka ga ya dawo sai ka dawo.
Ko gobe na ganci sai na takaita shi da ikon Allah.
Sai ka rama abin da ya ma.
Sai na rama abin to na buge shi, na buge shi a shawona ne fa.
Eh. To tsakanin kai da shi yanzu kuna da nawa da nawa?
Ya mun kisa 7, na mai kisa 17.
Kisa 17.
Eh.
To amma kai ma kai ne kai masa 17?
Ni ne mai kisa 17 ni.
To a cikin kashe-kashen duk da kai masa, ka taɓa yi masa irin makamancin wanda ya ma ɗinnan wanda aka yi?
sha bakwai. Na mai wanda ni na ɗauka ya mutu ya bar lahira ma.
Shi ma.
Ya bar duniya ma.
Eh. To yanzu na Valentina, tambayar da za mu yi maka kusan ita ce dai ta ƙarshe. Wato na Valentina, kamar dambe yanzu ka riga ka ce ka bar dambe. To kamar sauran abokanan ku wanda har yanzu muna sa ran akwai wasu wanda kake ganin ba su daina damben ba, wace irin shawara za ka ba su?
Wa'annan ina ba su shawara mutum ya tsaya ya nemi sana'a ya gina kanshi tun yana da lokacin da zai gina kanshi. Amma na faɗa, na faɗa, na faɗa, gani ake ni mahaukaci ne. An ba a san ni ba san gaskiya nake gaya musu ba. Eh, ni yanzu kaga tun lokacin da nake tashan dambe ban yadda sana'ata ba.
Gaskiya ne.
Idan yau ne dambe na samu 250,000 ko 300,000, gobe sai na je gareji na yi aiki na.
Gaskiya ne.
In ƙarya ne Allah shaida ne, kai shaida ne.
Eh, gaskiya ne. To yanzu na Valentina, ka kai shekara nawa a duniya?
Shekara ta 30 cif cif a duniya.
Shekara ka 30 cif cif. Kuma gashi ka bar dambe. Kana ganin in ka koma ba za ka iya samun wani abu a ciki bane ko kuma yaya?
Wallahi ko gobe na koma dan ba zan ci abinci a dambe.
Za ka ci abinci, to haƙura kai ka bawa 'yan baya su ma su ci?
Na bawa 'yan kalasi kalatin da yanzu daudanci ake yi, sai ƙarfe 6 da da sallar mangariba ake yi.
To da zamaninku da wannan zamanin da aka ɗan buga damba a baya, wanne kaga lokacin ya fi samu, an fi samu?
Lokacin da muke yin dambe, mun samu kuɗi masu albarka. Mun nemi tambaya da kuɗinmu. Ba wani ne yake neman mana tambaya ba, mu roƙon Allah.
A'a, tambayar da nake maka, wani lokaci ne aka fi ɗan samun abin hannu a damben?
A wancan lokacin kuɗi aka samu.
To wannan lokacin?
A wannan lokacin sai kaga an baka babur, an baka mota, ka yi damba ka ci mota, ka ci babur, ka yi menene.
To masu kallon mu, wato wannan shine shagon Valentina, wanda abokin damben shagon Alabo, wato shine gashi nan. Wani bangajiya zaka yi wa mutane a ƙarshe kamar yadda kuke gani?
Ai al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shagon Alabo a shawona ne.
To kun ji dai ya dawo da maganar shagon.
Wannan ɗan jarida yana muku tambaya akan na Alabo ya buge ni. Na kai wata ɗaya ban tashi ba. To a shawona ne fa jama'a.
To kuma su 'yan kallo ba su gani ba dai, naka suka gani yanzu kuma.
To za a turo musu nawan ma, ai kana da shi, tura musu ne baka.
To ba matsala, zan lalubo shi ni ma in samu in turo muku. Wato kada ku manta mai wannan tambayoyi shi ne Musbahu Kano, wato a YouTube. To mun gode na Valentina, Allah saka da.